الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Talata ko 30 ga watan Safar, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam 1445 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 9, miladiya 2024. Don ci gaba da darasinmu na littafin Sifatun Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Sheikh Al-Imam Nasiruddin Al-Albani. A darasin da ya gabata muna magana akan yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yin sallah a lokacin da yake sassaftawa da kuma lokacin da yake yi wato ainihin miraran, yakan yanda ya saba. Muka ce lafazin cewa wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsilu fi salah, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, wannan yana nuna maka shine lazimin lokacinsa, lazimin aikinsa. Idan sun samu ne akan so mutum ya tsawaita karatu a wajen sallah, amma idan buƙata ta tisgo to akan so a sassafta, wato ainihin a sauƙaƙa wannan mai buƙata ɗin, ko da mutum ƙwaya ɗaya ne, ko da mutum ƙwaya ɗaya ne. Me ya hujja a nan wajen? Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sake wa uwa jaririnta, ya sake wa jariri kai wato ainihin uwarsa domin ta ji da shi ko ya ji da ita. Mala ya ce wa kana ya ƙulu, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana cewa inni la adkhulu fi sala wa ana uridu italataha fa asma'u buka'i sabiyyin buka'u sabiy fa atajawwazu fi salati mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min buka'ihi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce inni la adkhulu fi salah, ni wani lokaci nakan shiga sallah, ma'ana nakan kabbarta sallah. An fahimta? Wato ainihin ya kabbarta sallah da nufin me? Uridu idalataha, ina so in tsawaita karatu ko in tsawaita sallah din. Fa asma'u buka'u sabi, sai in ji kukan yaro. As-sabi na farawa daga me? Yaron da ya iya tafiya, kankani kenan, wanda ya fara tafiya yana cin abinci, to wannan ana kiransa da asabi. An fahimta? Kaga wannan ana iya zuwa masallaci da shi. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ce sai in ji kukan yaro, fa atajawwazu fi salati, sai in takaita a cikin sallata, wato sai in rangwamta a cikin sallata, mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min buka'ihi, dan saboda yadda nisan tsananin abin da uwa take ji ga ɗanta, wato ko ya zamana cewa tana jin tausayin ta ji ɗanta yana kuka, bata san me yake faruwa da shi ba. To wannan samfati din, wato tausayi da damuwar da uwa take ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sake mata, wato ya sake masa babarsa ta ji da kayanta. Kaga wannan yana nuna cewa halin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawaita sallah din ake yi. Me yasa zaka tsawaita sallah? Saboda baka da wani guri da zaka yi munajati da Allah kai a matsayinka na ordinary mutum in ba a wajen sallah ba. Ba haka ba ne ba? Babu abin da ya kai munajati da Allah. Ubangiji ta'ala yana cewa a lokacin da Annabi Musa ya je miƙati, me ya ce da Allah? Lokacin da falamma kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik, ya Allah dan daga man kafa na ganka mana. Falamma kallamahu rabbuhu, lokacin da Ubangiji zai magana da shi, sai ji daɗin zance da Ubangiji ta'ala, sai ce rabbi arini anzur ilaik, ya Allah bari na ganka mana. Ina fata an fahimta. Ya kamar yanzu a baka lamba wata budurwa ce baka santa ba, sai ka ji zaƙin muryan ya kai, sai ka ce yaushe za mu haɗu? To shine Annabi Musa ya da ya ji daɗin murya, ya ji daɗin zance da Allah ta'ala, ya ji nutsuwa, jazaba ta kama shi, sai abin da yake ma ba ja'izi ne ba, ba ja'izi ba ne ba.
Mai Bani Isra'ila suka ce? Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Ai ba za mu imani da kai ba sai mun ga Allah ido da ido. Abin ya fi ƙarfin su. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Ba a ganin Allah. Da haka tambayar mutum ya ga Allah, wannan kuskure ne. Ina fata an fahimta, ba ja'izi ba ne ba, ba abin da yake ba komai ba ne idan ka nema. Amma lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi wannan, jazaba ta ɗebe sa, duk da cewa su Bani Isra'ila sun yi ne saboda iya shege da shegantaka da wuce gona da iri. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa da ya faɗi wannan sai ya ce wa bi qaulihim ala Maryama buhtanan azima. Haka nan ma da irin faɗar da suka yi ga Maryam, buhtanan wanda yake kiran ƙarya ne, aziman mai girma. To yana cikin qabihat na Bani Isra'il. To shi Annabi Musa ya ne akan fuskar jin daɗi da kuma jazaba da ta ɗebe sa. To sai ya nemi ya ga Allah kuma cikin ladabi. Arini anzur ilaik, Allah ka nuna man kanka mana. Sai Allah ta'ala ya ce lan tarani, lan abadiyan kenan, ba za ka taɓa gani na ba a nan duniya. Walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Kaga wannan girman Ubangiji kadai, wata sifa ta Ubangiji kadai ya saukar akan dutse, amma sai da Annabi Musa ya suma. Falamma qala afaqa qala tubtu ilayka qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin. To kaga sai ya tuba, saboda malamai suka ce abin da yasa ya tuba saboda abin da ya nema ba ja'izi ba ne ba. Ya wuce salatu wassalam ya nemi afuwar Ubangiji ta'ala saboda yana tunanin abin da ya yi kuskure. Wannan ta faru da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam shi ma a lokacin da khasmani suka zo mashi. Ya ce hadani kace inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa li na'jatun wahida fa qala akfilniha wa azzani fil khitab. Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ila ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Dhanna Dawud anna ma fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Shi ma irin wannan hukunci da ya sai tunanin yayi kuskure. Amma na Dawud kaga abin da yake tunani, mutum yana da nagge 99, kai kana da ɗaya, ya ce to ka karanta mashi ko ka bashi bashi, kaga ai zalunci ya nufa, ba haka ba ne ba? Annabi Dawud sai ya hukunci yake cewa zalamaka bi su'ali na'jatika ila na'i. Tun daga irin ma wannan tambaya ai akwai zalunci, amma tare da haka sai tunanin yayi wa Allah shishigi irin wannan hukunci, sai ya faɗi ya roki Allah ta'ala gafara. To a shahid dai a nan ba a ganin Allah, an fahimta? Ba a ganin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne mai tausayi a cikin wannan hadisi. Wa kana yabtadi'u min awwali surati wa yakmiluha fi aghlabi ahwalihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan karanta farkon sura kuma ya cika shi ta. Wannan shine aghlabu ahwalihi, galibin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi. Ba irin yadda muke yi ba, mu datso tsakiya mu fita kuma mu shiga wata mu datso ita ma tsakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam galiban yakan fara farkon sura kuma ya dire ƙarshen sura. Wannan shine galiban abin da ya fi. Idan ya ɗauki was-sama'i wat-tariq was-sama'i zatil buruj ko la uqsimu ko wani abu makamancin wannan, ko wal fajri ko amma yatasaalun ko irin wato suratul sajada ko suratul insan, dukkanin su yakan cika su. Ina fata an fahimta. Wa yaqulu, yana cewa u'udu kulla suratin haddaha min ar-ruku' was-sujud, ku ba wa kowace sura haƙƙinta min ar-ruku' daga ruku'u, was-sujud da kuma sujada. Me wannan yake nufi? A ba kowace sura haƙƙinta na ruku'i da sujuda. A kunna fanka, akwai zafi zafi ko? A ba wa kowace sura haƙƙinta.
Na ruku'i da sujudi. Me wannan yake nufi? U'du kulla suratin haddaha min ar-ruku' was sujud na nufin duk surar da aka karanta, to a tabbatar an yi mata ruku'i da sujada. Ma'ana duk sura ɗaya a tabbatar tana da raka'a ɗaya. Ina fatan fahimta. Shine u'du kulla suratin haqqaha aw haddaha min ar-ruku' was sujud. Ar-ruku' was sujud yani tamma raka'a bi itmam ar-raka'a. An gane ko? Wato ana nufin duk aka karanta sura, to a tabbatar raka'a ɗaya ne aka cika shi. Na fata an fahimta. Wannan na nuna maka cewa akan so a karanta sura dukkaninta a duk raka'a. An fahimta? Wannan shine ma'anar hadisin. Wa fi lafdin, a cikin wani lafazi, li kulli suratin raka'a, ga dukkanin sura akwai raka'a. Ma'ana duk sura a tabbatar an yi mata raka'a, kar a raba ta biyu. Abinda hadisin a nan yake nufi, ba wai ba a yi ba, amma dai a nan abin da hadisin yake nufi. Wa kana taratan yaqsimuha fi raka'atayn. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance wani lokaci yakan raba surar gida biyu. Wa taratan yu'iduha kulluha, wani lokaci yakan cika shi ta dukkanin ta fi raka'ati thaniya, a raka'a ta biyu. Abun nufi a nan, wani lokaci yakan iya karanta sura sai ya raba ta gida biyu. Farko ya kasa ta gida huɗu kenan. Rabi na farko sai ya yi raka'a, rabi na biyu sai ya raka'a ta biyu. Kaga ya raba suran biyu ba tare da ya cika ta ba. Wani lokacin kuma yakan raba ta biyu sai ya cika ta a raka'a ta biyu. Ina fata an fahimta. Wa kana ahyanan yajma'u fi raka'ati alwahida bayna suratayn aw akthar. Wani lokacin ma yakan tara tsakanin wato ainihin raka'a ɗaya ya haɗa surori guda biyu ko sama da haka. Nabi sallallahu alaihi wa sallam yakan yi wannan. Ya karanta misali suratul Buruj, ya karanta suratul Tariq, ya karanta wata sura mai bi mata. Ina fata an fahimta. Wasu lokuta yakan yi wannan. Ko a ce misali ya karanta surori na ƙasa da sabbi, sai ya karanta guda biyu ko uku ko sama da haka. Yakan yi wannan. Wato kar ka yi tsammanin an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tajawwazu fi salah, ka yi tsammanin zare ruga yake yi. In ka ji an takaita, wasu lokuta ma ka iya ji an karanta suratul Buruj, an takaita kenan. A to mutumin da yake karanta aya 50, aya 50 fa, kuma a surorin madaniya, dan makiya kaga ƙananan surori ne, ba haka ba ne ba? In ka hada tsakanin surorin madaniya da makiya, sai ka samu wasu lokutan surorin madaniya ba su ma kai, ayoyin da ke cikin sura madaniya ba su ma kai adadin waɗanda suke a cikin makiya ba, amma kuma ta fi su yawa. Ina fata an fahimci bambancin. Wannan sura ce madaniya, wala Allah za ka samu tana da shafi a 10 ko 15 ko 20 ko 30, amma surorinta ba sa da yawa, ayoyin kai adadin ayoyin baya da yawa. Amma in ka zo a makiya, sai ka samu shafin ta bai wuce biyar ba ko 10, amma ya linka wancan. Misali a nan, wace sura ce take biwa Bakara da yawan ayoyi? Shu'ara. Shu'ara kaga nesa ma take akan tartibin suwar, nesa, ba ta da alaka ma da irin Ala Imrana, Ma'ida, Nisa, da ba ta da alaka. Can take a cikin wato ainihin ƙarshe-ƙarshen matsayi, an shiga wuraren na 40, kisim na 40, a can fa take, ba ta cikin wannan tsarin an farko-farko. Kaga a ka'ida in ka tambayi wanda bai sani ba, zai ce maka Ali Imran, ko ba haka ba ne ba? Ba ta kai ta ba, ta fi ta. Amma in ka zo kan lissafa shafuka, Ali Imran tana da sama da hizib 3. Ita kuma wannan duka duka hizib ɗaya ce ma. In ka hada da wannan hizib qalu anu'minu laka, in ka hada da wancan na cikin suratul Furqan, to shine fa za a samu hizib ɗaya a ciki. Ina fata fahimta. Amma ta fi Ali Imran kuma yawan ayoyi, ta fi Ma'ida, ta fi Nisa'i. To manya-manyan da suke da irin dogayen surori sai a karanta 50, aya 50. Kaga idan a nan ne ko da za mu yi wayo ba kowa illal muttaqin. Ina fata fahimta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan yi haka. Wa qad kana rajulun min al-ansari, wani mutum ya kasance a cikin mutanen Madina.
Akan ce, idan aka ce almuhajir ana nufin me? Da ake nufi da almuhajir? Mutanen Makka su ne almuhajir a yaren hadisi ko yaren tarihi. Idan aka ce wani muhajir ne, wa kana min almuhajirina, to dan Makka ne kenan. Ina fata an fahimta. Amma aka ce min al-ansar, ana nufin mutanen Madina ne. Dama su nawa ne? Su biyu ne? Kun tabbata su biyu ne? An tabbata su biyu ne kadai, almuhajirin wal ansar? Sai ku go su waye? Me sunan ku? Me sunan ku? Ai ayat Tauba me take cewa? Wace aya ce ta yi magana akan almuhajirin wal ansar a cikin Tauba? Wasabiquna al-awwaluna. Kaga sunan su na farko a jimlace kenan, as-sabiquna al-awwal shine sunan su na jimla. Amma a rarrabe, min al-muhajirina wal ansari, sai aka ce bi wallazina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhu wa radu an. Kaga kisim nawa kenan? Group nawa ne? Group uku: المهاجرين ثم الأنصار ثم الذين اتبعوه بإحسان والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. الذين سبقونا بالإيمان سنة المهاجرين والأنصار، الذين جاءوا من بعدهم سنة مؤمنين. Shi yasa ake cewa, me ake cewa a cikin muqaddima? Wattabi'ina bi ihsanin ila yawmiddin. Har mu nan mun shiga ciki. Ina fata an fahimci wato ainihin bambancin. Wannan abu ya taɓa faruwa da ni a makaranta. Wani malami ya ce group biyu ne, na ce uku ne malam. Ya ce da Allah ka kawo mana rudu. Na ce to ba kawai. A kullum abin da ake buƙata a Alkur'ani kenan, wato mutum ya riƙa tafakkuri a cikin Alkur'ani, sai ka samu ka fita da fa'ida da an daɗe ana bi a gurin ba a fita da ita. An fahimta da kyau? Wato wannan mutum daga cikin mutanen Madina, وقد كان رجل من الأنصار يؤمهم في مسجد قباء. Akwai wani mutum daga cikin mutanen Madina yana yi masu limanci a Masjid Quba. Wa kana kullama iftataha suratu yaqra'u biha lahum fi salati mimma yaqra'u bih. Sai ya kasance duk lokacin da ya buɗe karatunsa na wata sura, to yakan buɗe da ita, iftataha bi qul huwallahu ahad, sai kuma buɗe da qul huwallahu ahad. Misali, mu ɗauki ya karanta wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi itmina amanatahu, azuwa ƙarshen wato ainihin amanar rasul. Kaga an cika shi Bakara kenan. To ba zai duka ba sai ya karanta qul huwallahu ahad. Aikin da yake masa kenan. To su kuma sai suka ji abun gengeren gim, wannan fa ba mana wannan karatun ba, mu ba mu taba jin sa ba. Ina fata an fahimta. Yakan karanta qul huwallahu ahad hatta yafragu minha, har ya cika shi ta. Summa yaqra'u suratan ukhra ma'aha, kuma ya karanta wata sura a tare da ita. Wa kana yasna'u dhalika fi kulli raka'a, haka yake a kowace raka'a sa, aikin sa kenan, baya da aiki kuma ya lizimci wannan, kullum haka yake yi. Fa kallamahu ashabuhu, sai mutanensa suka yi masa magana, fa qalu, suka ce da shi, innaka taftahu bi hadhihi sura, kai fa kana budewa da wannan sura din, wa taqra'u bi ukhra, kuma ka karanta watatta. Fa qala na'am, thumma la tara annaha tajzi'uka hatta taqra'u bi ukhra, kuma a hakan ba zai maka, ba zai ishe ka ba sai ka sake karanta wata sura. Wannan wani irin al'amari ne, ka karanta wannan kuma sai ka ƙara karantawa da qul huwallahu ahad. Kaga sun challenging nashi, sun yi muqawama, sun yi turjiya, sun ce ba su yarda ba. Fa imma an taqra biha, ko dai ka karanta ta ita kadai, wa imma an tada'aha wa taqra bi ukhra, ko ka batta ka karanta watatta. Amma dai mu wannan al'amarin kullun abu guda na bako yayi bakunta, kullun tuwo ake kai mashi, da safe tuwo, da rana tuwo, da dare tuwo, ce haba ba.
Kullum abu guda. Baƙar sai ya ce, ma ana bi tarikiha, ba zan bar wannan aikin da nake ba, ba zan daina karanta ta ba. In uhbibtum an a'ummukum bidhalika fa'alt, in kun yadda daina ci gaba da yi maku limanci, to ku bani na riƙa aikata kayana. Wa in karihtum taraktukum, idan kuma ba kwa so to sai in bakku, ba zai maku limanci ba. Amma wannan wajib wajib sai na yi. Wa kanu yarawna annahu min afdalihim, kuma su suna ganin cewa ya fi su, yana cikin manya manyan su, zababbun su, tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya ummukum man a'lamu bil Qur'an, wanda ya fi ku sana alqur'ani to shi zai muku, ko da ƙarami ne kuwa. To inda shi ya fi sana alqur'ani to shine zai yi limanci automatically. Wannan shine interview din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a limanci, wanda ya fi sana alqur'ani to shi zai ba da sallah. Na fata an fahimta. Sana alqur'ani ko ba iya kira'a ba ne ba, ba haddace alqur'ani ba ne ba, sanin ma'anonin sa ne. Me Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ya haddace Fatiha, Baqara, Ala Imran zuwa An'am, to ya san alqur'ani. Kaga ya sahabbai, ya karatun sahabbai yake, suna karanta ashara ayati, ba za su wuce ba sai sun san hukuncinta, fiqhunta, waye, duk wani abu da ya shafe ta, sannan sai a ci gaba. Wannan shine sanin alqur'ani. Ba wai kai ka haddace alqur'ani ba ka ce duk yawan malamai da rawan nan su da fiqhun suka ce ku kowa ba ku haddace qur'ani ba, ni na haddace alqur'ani, ba shi ake nufi ba. Ina fata an fahimta. Ana sa ran wanda ya san alqur'ani to ya san addini. An gane? Ba kawai irin kolo ɗin nan ba ya haddace qur'ani bai ma san me yake faɗi ba. Tilawa din ce kadai kana yin kuriya zai tashe ka, amma aka zo wajen sanin ma'ana ba abin da ya sani. To ba shi ake nufi ba. To shine wanda yake mafificin su. To kuma wa karihu an ya ummahum ghayrahu, kuma ba sun ki, sun kyamaci a ce wani wanda ba shi bai masu limanci, ba sa son wannan, ba za su so wannan ba. Wanda yana nuna maka cewa a tsakanin mamu da kuma liman a samu muwafaka. An fahimta? Kar liman ya yi wa mamu abin da ba sa so, ma damar wannan abin ja'izi ne, amma idan wajibi ne wannan babu komai, ko suna ce mai ƙarfi. Ha, misalin wannan shine inda ake tsawaita karatu a cikin sallolin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi, sai a tsawaita da sunna ne, kar ma musu ce a'a. To a nan ba za su yaƙi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An fahimta da kyau? Haka nan ma ya zamana akwai muwafaka tsakanin mamu da limami, suna son limancinsa, shi ma in ba sa so to ya resign, kamar yadda wannan yake so ya resign. Tunda ai kun ga ya ce idan kuna so to ku banni akan wannan tsarin, in ba kwa so to zan ban muku kayan ku. Ina fata an gane. Eh, to kai liman in aka fahimci ba a son karatun ka to kai resign. Kamar irin masallatan mu na gargajiya za ga ayi ta bala'i, ayi ta bala'i, a ladanci sai an yi masifa, a limanci sai an yi masifa. Kaga wannan duk rashin fahimtar addini. In an fahimci addini, ka fahimci ba a son karatun ka, zaka samu wani bai iya Fatiha ba, amma ba yanda za ku da shi, saboda dattijo ne kuma ya gaji abin. Eh, wani bai iya kiran sallah ba, so saboda dattijo ne ya fi kowa shekaru, kuma ba yanda za ku da shi. Idan ka zo a kai dan ƙarami da kai zai cewa tun kafin a haife ka nake kiran sallah, ko tun kafin a haife ku nake wannan. To ba inda za ka yi da su. To abun ba wai na kafin a haifi, ba na kafin a haifi mutane ba ne. Akwai wani masallaci ladane ne guda biyu, competition suke yi, irin jiyar wannan da ake yi, kowa sai ya yi wannan bai yadda da na wancan ba, wancan bai yadda da na wancan, kowa ladanin kansa ne. Sai haka ya an ce Allahu akbar, liman ya ce Allahu akbar, to gaba ɗayan su za su ce Allahu akbar, ba wanda zai ba wani. To can me suka gani, me suka gani, sai su yi shawara a cikin zuciya, ba da ɗaya ba ma wani. To kuma sai a muwafaka da sai su shiru. To irin wannan ba shine addini ba. An gane wane ne ya iya menene tsari na shari'a, to shine za a bi. Wanda ya fi sanin alkur'ani shi wanda zai yi wa mutane wato ainihin limanci.
Falamma atahumun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akhbiruhu al-khabara. Lokacin da suka zo wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka bashi irin wannan labarin da wannan limamin su yake yi masu, cewa gashi fa ya lizimta masu suratu Qul Huwallahu Ahad, kullum sai an karanta ta a cikin salloli. Wa qala, sai ya ce, ya fulanun, ya kai wannan bawan Allah, ya kai wani, shine fulan, wani, an gane ko? Ma mana'aka an taf'ala ma ya'muruka bihi ashabuk? Me ya same ka, me ya hana ka ka aikata abin da mutanenka suka ce ka aikata? Ka duba fa sassabci irin na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wato ya kamata liman ya riƙa yi wa mamu abin da suka buƙata, ma damar bai saba sunna ba, ma damar wannan abin ja'izi ne, a iya yin haka. An fahimta? Misali, a nan akan samu marashin lafiya, to kuma ana tsawaita sallah. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga wa marashin lafiya kafa ko? To idan ka ki, to ya kamata mamu su yi maka magana. Akwai gajiyayyu a cikin mu, akwai mata da yaransu suna kuka, akwai marashin lafiya, amma kai ba ka bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai a yi wa liman magana a nan, amma ba magana ta rashin kunya ba, ba magana ta a daga hannu cikin masallaci ba a yi ta rikici. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka samu duk masallacin da ke da yan kwamiti ba sa rabuwa da rikici har abada, har abada cikin rikici ake. Kuma sai ka samu masallacin ko makarantar ta ƙi samun tsari, saboda wani ra'ayinsa kaɗai zai kawo, kuma dole sai an bi, in ba haka ba sai ga an watse. Ina fata an fahimta. To in kowane lokaci aka bi abin da yake ilimi, to sai a zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ce, me ya hana ka yi abin da mutanenka suka nema ka yi? Faqal, sai wannan mutum ya ce, na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba yana cewa, wa ma yahmiluka ala luzumi hadhihi sura fi kulli raka'a? Kuma me ya ɗebe ka ka lazimci wannan sura ko cikin kowace raka'a sai ka karanta ta? Kaga tambaya biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Ina fata an fahimta. Kaga su mutanen abin da suka yi masa, sun umurce shi da ya daina karanta ta, kuma sun nemi dalili. An gane da kyau ko? Ya kullum sai ka karanta mana ita, kuma muna so ka batta da Allah a daidai ne muna ita. An gane? Abin ya yi mana yawa, mun ji wani abu bambara kwai, sabon al'amari. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ce, me ya hana ka bi umarnin mutanenka? Sannan me ya sa ka yi? Wannan shine addini. Ina fata an fahimta. Kaga wannan ja'izi ne idan mamu ba su fahimci al'amari da liman yake ba, su tambaye shi, su tambaye shi. Addinin Musulunci transparent addini ne, ba addini ba ne da za a yi ta kumbiya kumbiya ko na wane ne, saboda haka wane ne in yayi a zura masa ido. Addini ne idan ba a fahimta ba sai a yi tambaya, me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza, ko me yasa ba a yi kaza ba kuma ana kaza, to sai a maka bayani. An fahimta? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa waɗannan tambayoyi masu nauyi ƙwaya biyu. Faqal, ya ce, inni uhibbuha, ina son surar ne. Kaga wannan amsar duk ta ba da dalili na guda biyu tambayoyin da aka yi masa. Me yasa ka lizinci wannan? Me yasa ba kai abin da suka umarta ba? Ina son surar ne ya Rasulullah. Me yasa kake karanta ta? Ina son surar ne ya Rasulullah. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, hubbaka iyyaha adkhalaka aljanna. Wannan son da kake wa suratu Qul Huwallahu Ahad an shigar da kai aljanna. Wannan soyayyar ta shigar da kai aljanna. Waɗannan surori ba kamar su a cikin Alƙur'ani, Suratu Samad da kuma wacce? Wacce? Ai ita ce Ikhlas. Akramakallah. Allahu samad. Aiwa, ka samu ihtimali ko? Sai wacce? Suratul Kafirun. Suratul Kafirun baka masu ita. Suratul Kafirun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya sanya mana ita cewa duk wanda zai karanta, duk zikirin da zaka yi, to ya zama ita ce ƙarshe a wurin baccinka. Da zaka mutu a wannan kwanciyar, to za ta zama bara'a daga munafunci da kuma wuta. Allah ta'ala zai shiga da kai aljanna. Ba za ka mutu kafiri ba, ba za ka mutu munafiki ba. Karanta Suratul Kafirun a ƙarshen zikirinka in za ka kwanta bacci. Haka nan in ka duba ginshiƙai ne gaba ɗaya da suke nuna tauhidi, Suratul Samad da Kafirun ginshiƙan tauhidi ne, su ne suwar da suke nuna cikakken tauhidi.
Shi yasa in ka samu aikin haji zaka samu gaba ɗayansa tauhidi. Tun daga lokacin da ka yi harama zaka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kaga tauhidi kenan. Zaka ci gaba da maimaitawa. Idan ka shiga harami me zaka yi? Tawafi zaka yi. Idan ka yi tawafi za ka yi ta ambaton Allah, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk ayoyi na tauhidi. A ƙarshe idan ka gama sai ka yi raka'o'i guda biyu. Raka'o'in nan guda biyu da za ka yi, za ka karanta Suratul Kafirun raka'a ta farko, raka'a ta biyu Suratul Samad. Kaga ƙarshen tauhidi kenan. Idan ka je sa'ayi za ka tsaya a Safa, ka kalli Ka'aba ka ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah, faman hajja albayta aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sannan sai kai addu'a. Kaga duk tauhidi ne. Waɗannan surorin surori ne manya da in dai kana maganar tauhidi to kuma shikenan. Ina fata an fahimta. To sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce son da kake yi wa wannan sura ya shigar da kai aljanna. To a nan mu kalli wannan hadisin da kyau. Shi aikinsa kenan fa, ya lizimta ma kansa ko yaushe sai ya karanta. To sai abin da malamai suke cewa a nan waje, yanzu karanta Suratul Samad a irin wannan hai'a din da wannan sahabin yayi, duk bayan ya karanta wata sura kuma sai ya sake karanta ta, menene hukuncinsa? Sunna? Ya zama sunna? An sallama sunna ne? Eh, ya zama sunna? Wa sunna wace iri? Istiqrariya ko kuwa? Abinda malamai suke cewa wannan ba sunna ba ne ba, baya daga cikin sunan sala, ba sunna ba ne ka lizimta wa mutane wannan abu, ja'izi ne. Ina fata an fahimta. Kaf abinda malamai suke cewa, ni ban san ma wani malami da ya tafi akan sunna bace ba, saboda shi al'amari ne da ya zo ya yi wa kansa, Annabi sallallahu ya tabbatar masa da ja'izancin yin haka, ba wai ya tabbatar masa da yin sunna ne a haka ba. Suka ce dalili, kaf a rayu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aikata haka ba. Kaf a rayu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba umurtar wani ba ko ya karantar da wani darasi makamancin wannan ya ce wannan abu ne mai kyau a riƙa yin haka a cikin sallah ba. Saboda haka in ka lazimta wa mutane ita a matsayin sunna to ka shiga bid'a. Ina fata an fahimta, ka shiga bid'a. Saboda haka sai dai zamana a matsayin ja'izi, wannan ya halatta a yayi. An fahimta? An fahimci bambancin? Da kar a tambaye ka cewa yin wannan ka ce sunna, ba sunna ba ne ba. Da ba ta fahimta. Malam ya ce jam'uhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bainan nadha'ir wa ghairiha fi raka'a. Haɗawarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsakanin an-nadha'ir ay al-mutamathil, wato surori da suke kama da juna ko ayoyi da suke kama da juna ko kissoshi ko alaka da ta haɗa tsakanin waɗannan surori da waɗannan surori, wa ghairiha da wasu waɗanda ba ita ba, fi raka'a a cikin raka'a. Wa kana yaqra'u yaqriru bayna an-nadha'ir min al-mufassil, kana yaqra'u suratul Rahman wan Najm. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana gwamawa tsakanin surori masu kama da juna, surori masu kama da juna. Ka iya cewa surori, abinda zai fi maka sauƙi kenan ka faɗa ka ce surorin da suke kama da juna. Amma idan aka ce an-nadha'ir ana nufin abu mai kama da juna. Saboda haka akwai kissoshi a ciki. Idan za a ba da misali sai a ce kal hukum wal qisas, an fahimta ko, wa gairiha, kama al inzar, gargaɗi, an fahimta ko, kamar kana magana akan zakka, To sai ka karanta irin surorin da suke magana akan cewa ya ayyuhal ladzina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhbani ya'kuluna amwalan nasi bil batil, har zuwa irin yawma yukma alaiha fatukwa jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Kaga in kai wannan sai ka samu irin su alhakumut takathur, ko sai ka karanta, kaga an samu wato qarina tsakanin wato ainihin irin wannan gargaɗi ne wannan, ko kuma kisas irin surori ayoyi da suke magana akan Annabi Ibrahim, aga suna da yawa a cikin Alkur'ani. Annabi Musa suna da yawa a cikin Alkur'ani. Annabi Nuh, irin su kissa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To ka riƙa gwamawa tsakanin wannan, ko abin da yake magana akan aljanna, in ka karanta waɗannan ayoyi na wannan sura da suke kama da aljanna, ka ɗauko wata suran kuma ka ɗebo ayoyin da suke magana akan aljanna. Haka nan ma idan wuta ne, ko kuma ka karanta na wuta a nan ka cika shi da na aljanna, gafirul zambi wa qabilit tawbi shadidul iqab da tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Da zamana akwai muqarana tsakanin al-maghfiratu wal azab, ar-rahmatu wal azab. Ina fata an fahimta. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan aikata, an gane ko? Ko ya karanta surori da suke kama, ko kissa da take kama, ko hukunci da yake kama da irin wannan, duk wannan ya halatta. Masalan mutum ya karanta ayoyi da suke magana akan wato ainihin takaba, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna thalatha arba'atu ashhurin wa ashra, misalin wannan. Sai kuma ka shigo irin su suratul nisa'i sughra. Wace ce suratul nisa'i sughra? Eh, talaq. Shi ma ka shiga irin wannan, misali ka ɗauko surori na saki, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru, haka ne? In ka gama sai ka shigo talaq, shi ma ka ɗauka. Kaga wannan hukunci ne. Wannan yana nuna ma kana da gwanewa a cikin Alqur'ani, kuma yana nuna kana nuna Qur'ani gwani ne. Ina fata an fahimta. Ta yadda can an karanta, nan an karanta, amma kuma abin da ya ci cip ba a samu matsala a kai ba. In ka samu matsala a cikin nan da can, to baka fahimci Alqur'ani ba ne ba, ko dai ba a fahimta ba, ko kuma wanda ya kawo wannan rudani yana da wani su a hadaf a ciki. To wannan ya iya yi, ya iya yi. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan yi wannan, yakan karanta suratul Rahman, sannan ya karanta suratul Najm fi raka'a, a cikin raka'a ɗaya. Da ba ta gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta iqtarabati sa'a, suratul Qamar kenan, wal Haqqa fi raka'a, a cikin raka'a ɗaya. Wannan fa ana sauƙaƙawa ne, an gane ko? Kaga mu ba komai muke yi ba kenan a nan. Duk yadda muke so mu yi sunnatul juma'a, sunnatul fajr ta juma'a ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar juma'a salatul fajr yakan karanta suratul Sajada ko alif lam mim sajada, yakan karanta ta ya cika shi ta har ƙarshe. Duka shafi biyu ce da ɗan wani abu kaɗan ko. Idan kuma ya zo ga ta biyu sai ya karanta suratu Insan, ita ma ya cika shi ta. Amma yana yawa wasu yawa, ba haka ba ne ba? Amma akwai nishaɗi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. To kai ma sai ka bari a yi irin yanda yake yi din. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan karanta suratul Dhariyat fi raka'a, sannan ya karanta idza waqa'atil waqi'a fi raka'a. Yakan karanta suratul Nun fi raka'a wa sa'ala sa'il fi raka'a. Mu fa rabawa ma muke, ni ba ma taba cika shi sa'ala sa'ilin ba, ban taba cika shi suratul Nun ba, suratul Insan ne. Wani lokaci ma yanzu da na ga ana jigata wasu suna abin nan, to in na zo a ta suratul Sajada din, wani lokaci sai dai in dan raba. Idan na zo ita ma suratul Insan ita ma in raba, ba cika shiwa nake ba, duk da ma mun saba wa suna gaskiya a ka'ida. Abin da yake suna a cika shi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika shi su, saboda haka shi ma sai a cika shi. Ina fata an fahimta. Akwai wani limami, ko in ce malami dai, tunda bai zama limami ba a ƙasar Saudiya, ina ga mutumin ko Morocco ne, mutumin Maghrib ne, mutumin Maghrib ne abin da nake tunani. Babban malami ne sosai, wanda yana da 'ya'ya sosai a duniya. An shi mutum ne wanda tun da ya bar garinsa bai dawo ba.
Duk inda ya tafi ko baya zuwa da iyali, duk ƙasar da ya tafi ya zauna, to zai aure a ƙasar. Kuma idan ya gama zamansa zai wuce ne ya bar matar, ba zai waye ta ba, ya bata da ita da iyalin ta ya wuce. To babban malami ne sosai, har ta kai wasu suna ta ƙoƙarin jingina manasaba tsakaninsu da shi, nasaba a ce ai babansu ne, su fito su ce babansu ne, tunda a duk duniya ba inda baya da yara. Ya yi yawo sosai, babban malami ne. Wata rana in na binciko tarihinsa zan karanta mana insha Allah. To yana cikin malaman Saudiya. To sai aka so a bashi limanci. To mutum ne da kusan ba wanda yake iya bin sa sallah. Idan yana sallah shi kaɗai yakan tsawaita. To da za a bashi limanci sai aka ce to sai an zauna da shi, saboda babu wanda yake iya bin sa sallah. Ce to za a baka limanci, amma dai matsala ɗaya ce gaskiya, kana tsawaitawa. Saboda da Allah ka rage, tun da yanzu kaga za ka ja duniya ce, mutane ne daban-daban, kowa da uzurinsa. To sai irin wancan sahabin ce inda ana so ya yi limanci to a bashi da kayansa, in kuma ba a so to da Allah ya ƙyale shi. Lalle shi yana tunanin in bai ƙara akan abin da yake ba a matsayin limami masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, in bai ƙara ba to bai kamata ya rage ba. To a haka kuma aka haƙura din, dan ba a so a tsananta wa mutane, aka bashi, ba a bashi limancin ba. Ina fata an fahimta. Dole aka haƙura da falalarsa aka ƙyale shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan karanta suratul Nazi'at fi raka'a wa wailul lil mutaffifin a raka'a. Yakan karanta Abasa fi raka'a wal Muddathir fi raka'a. Yakan karanta al-Muzammil fi raka'a, thumma yakan karanta Hal ata ala al-insan fi raka'a. Yakan karanta La uqsimu bi yawmil qiyamah fi raka'a wa Amma yatasaalun fi raka'a. Yakan karanta suratul Mursalat fi raka'a wa Dukhan fi raka'a. Ku duba tartibin da kyau, za mu zo mu yi magana insha Allah. Yakan karanta Iza shamsu kuwirat fi raka'a wa hakaza. Wa kana ahyanan yajma'u bayna as-suwar min as-sab' tawal kal Baqara wan Nisa'i wa Ali Imran fi raka'a wahida min salati al-layl kama sayati. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yakan hada tsakanin as-sab'ul tawal, mafi bakwai da suka fi kowane tsayi. In ka duba zaka ga ai duk madaniya ne, shi yasa suke da tsayi. Yakan karanta suratul Baqara, yakan karanta Nisa'i, yakan karanta Ali Imrana fi raka'a wahida. Raka'a wahida hizib nawa kenan? Daga Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, hizib nawa kenan? Eh, na'am. A'a, ya aka wannan? To mu lissafa hizib din. Wanne ne hizib na farko? Alif lam. Sannan wanne? Eh, hizib muke magana. Alif lam zuwa ina? Afatatma'un. Daga afatatma'un sai me? Sai qulu sufaha. Sai me? Wazkurullah. Sai me? Ali Imrana, qul unabbiukum. Eh, tilka rusul, tilka rusul, afwan, qul unabbiukum. Eh, kullu ta'ami kana hilla li bani Isra'il. Sannan wanne? Yastabshirun, kullu ta'ami yastabshirun, aiwa. Wal muhsanat. Eh, fama lakum, fama lakum. A dai tuna, fama lakum ne. Wa qala Allah la ta eh fama lakum. To shikenan, na saki. Eh, la yuhibbu Allahu al-jahra. Hizib 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan hizib 10 a tsaye a sallah. Amma wace sallah? Qiyamul layl. Qiyamul layl, a qiyamul layl yake wannan salatu tatawwu. Idan zai yi salatu tatawwu yakan yi wannan. Shi yasa ba yake yin kayansa shi kadai. Eh, shi yasa yake kayansa shi kadai, ba wanda zai bi shi. An fahimta? Inni lastu ka hay'atikum, ba haka ya ce ba? Ni ba irin ku ba ne ba, ni ba sa'an ku ne ba. Shi yasa raka'a ɗaya sai ayi wannan. Ta ba mu kalli wannan gaba ta ƙarshe.
Yakan karanta waɗannan surori: Al-Baqara, sannan wace? Masu littafi su duba, masu littafi su duba. Nisa'i, sannan wace? Ala Imrana fi raka'a wahida. Da wannan ne malamai suka ce laysa min alwajib at-tartib al-mushafi. A ce wajibi ne yanzu misali idan na karanta Suratul Nas raka'a ta farko, kaga ina kai bango ko? A ce ina har wata ruwaya da ake cewa sai na Umar ya zare takobi, tunda shi an rena shi baya da aiki sai cire ki ya zare takobi. Wani ya karanta Suratul Nas a sallar Idi, ya zare takobi ya ce wallahi da ka karanta wata wadda ba ita ba tsinke ma kai. Dole ya sake maimaita ta, ya ce lau. Wannan ya halatta ka karanta Suratul Nas kuma ka dawo ka ɗebo wasu ayoyi can cikin Bakara ko Ala Imran ko Nisa'i. Wannan ba wanda zai ce ka yi ba daidai ba. Ina fata an fahimta. Ba wanda zai hana ka. Kawai abin da ake so fiqihun ka a cikin sanin Alqur'ani, duk lokacin da za ka yi karatu athna isuwar, kar ka yi basmala. Masalan la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i zan karanta ta, to ba basmala a nan. Wannan an gayyace ni taro ne, an ce alaramawa ne zai buɗe karatu da Alqur'ani, da karatun Alqur'ani, kar ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma ka ce bismillahir rahmanir rahim, li'annahu menene? Laysa kama unzil, innama huwa laysa kama unzil. Ba haka aka saukar da Alqur'ani ba. An saukar da Alqur'ani li kulli suratin basmala, la li kulli ayatin basmala. Ba haka Alqur'ani ya sauka ba. Da haka mutumin da ya san Alqur'ani ba zai karanta afna'is suwar ba, tsaka tsakin surori ya yi basmala a farko ba. Wannan bai fahimci karatu ba. An fahimta? Farkon sura kadai ake basmala. Wannan a cikin sallah ko a wajen sallah za ka yi basmala, a jahariya ne ko a sirriya ne, kawai bambanci a jahariya za ka ɓoye basmala ne. An fahimta? Ba za ka yi wannan ba. Malikawa suna bayyana, wani ɓangare na Malikawa, ba dukkanin Malikawa ba. Amma wani ɗan ɗariƙa da ya baka haushi sai ya bayyana ta kawai da ya ɓata maka rai. Muna ganin ya yi wa abin nan. Akwai ikhtilafat, wasu suna ganin ma a iya yi, ba wai Malikiya kaɗai ba. Ina fata an fahimta. Akwai lokaci? Na'am. Muna ina kenan? Na'am. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan. Wa kana yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana cewa afdalus salatu tulul qiyam. Mafificin aiki a cikin sallah shine tsawaita tsayuwa. Tsawaita me? Tsayuwa. Mutum ya karanta sura, ya karanta sura bayan Fatiha ko aya bayan Fatiha, ya yi da yawa, a yi karatu mai yawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Dan ba zai yi kai tsaye ba gungurun gum ba tare da karatu yake ba ko? Kaga karanta Alqur'ani da yawa ana san shi, shine afdal a cikin sallah. A wannan hadisi haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa. Amma a wata kuma ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Kaga a nan kuma sujada ta fi, shine aqrab. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya sanya mana bagiri na sujada, yake cewa ya dace a karɓa muku addu'a a wannan gurin. A cikin sujada ya dace a karɓa muku addu'a a wannan bagiran. To a wannan hadisi mu ɗauke shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a zahirinsa ya ce mafificin duk cikin gaɓoɓi na sallah, gabar da tafi tsada, tafi fifiko, ita ce tsayuwa, saboda ana karanta Alkur'ani, saboda ana tsawaitawa. An fahimta ko? Ana tsawaita tsayuwa a gurin. To kuma nan sujada ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa. Sai mu ɗauki magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa alqiyam afdalu bi dhikri. Alqiyam ish afdalu bi dhikri, wasujud afdalu bi hay'ati. Kaji malamai, ka san duk lokacin da aka samu malamai sun raraka, wannan ya faɗa, to Ibn Taymiyyah da ya zo zai raba gardama ne. Shi raba gardama ne na malamai. Da malamai suka zo sujada tafi, a'a tsayuwa tafi saboda wannan hadisi, a'a mu muna da hadisin sujada kaza kaza. Ibn Taymiyyah ya ce abin da yake na fahimta shine alqiyam afdalu bi dhikri, Tsayuwa ita tafi, amma bi zikrihi, saboda Alqur'ani da ake karantawa. Ba haka ba ne ba? Ka yi tsaye gungurungun ka ce tsayuwa hake yi, ka ibada hake yi. Eh, akwai lokacin da tsayuwa kadai ibada ce. Kamar ina? Ina ne tsayuwa kadai ba a cewa komai yake ibada? Eh, aikin haji, Arfa. Arfa ka yi tsayenka har rana ta faɗi baka ce komai ba, ibada kake yi. Wannan tsayuwar ibada ce. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Don haka ba za ka ce ya fi sujada ba, saboda me? Ba a karanta Alƙur'ani. Shi yasa sai Ibnu Taymiya yake cewa bi zikiri, dan saboda zikirin da ake yi, ayi zikir Alqur'an. Ina fata an fahimta. Wasujud afdalu bi hay'ati, sujada kuma ta fi ita kuma idan aka zo saboda hay'arta. Duk duniya ba wanda ake wa sujada sai me? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wata ruwaya yana cewa idan bawa zai yi sujada, to yakan yi ta ne daidai akan digadigen Allah ta'ala. Allah yakan zo ya ɗora kafafunsa a nan wurin bawa zai yi sujada. Ai ya more, ba haka ba ne ba? Ya more. To kaga wannan daraja ta sujada kenan. A kuma cikin yin wannan akwai waraka yadda malamai suka rawaito a cikin yin sujada. Mutumin da yake sujada to ba zai wulaƙanta ba. Allah yana jin kunyar ya saka fuskan da take masa sujada a wuta. Kaga musulmi shi kadai yake da wannan. Eh, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ma dukan fuska. Malamai suka ce saboda me? Ita ce mafificiyar gaba a wajen ibada. Mafificiyar me? Gaba a wajen wato ainihin ibada, saboda tana risina wa Allah ta'ala. Kuma in ba a wajen sujada ba, ba inda zaka kai goshinka kai haka, babu, ba inda zaka yi wannan sai a wajen sujada. Allah ta'ala ya sanya mana wannan a matsayin ma wata girmamawa a wajen. Ina fatan mun fahimta. Ina ganin lokaci ya tafi ko? Kuma ga alama mun samu gaba mai kyau. Akwai kaɗan ko? Na'am. Wala ya ce wa kana idza qara'a, ya kasance idan ya karanta alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya karanta fadansa alaysa zalika qadirin, wannan ba dama bace, ba iko ba ne, ala an yuhyiya al-mauta, ba alama ce da take nuna Allah na da ikon ya raya wanda ya mutu ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Sai a ce bala, eh, Allah yana da wannan dama, yana da wannan ikon. Qala, sai ya ce subhanaka fa bala, tsarki ya tabbata gare ka, fa bala, kuma haka ne. Wa idza qara'a sabbih isma rabbikal a'la, idan ya karanta sabbih isma rabbikal a'la, qala, sai ya ce subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mafi ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta wannan. To akwai saɓani tun daga ingancin hadisan da sauransu. Sabanin da dai za mu karanta a gurguje shine sabanin mamu da liman, wane ne zai faɗa, wane ne ba zai faɗa ba. Abin da ya fi tabbata shine Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake faɗa. Wannan khususiyar sace ko kuma khususiyar limami. Idan kana limami ka karanta wannan, to kai zaka faɗa, ba mamu za su faɗa ba. An fahimta? Eh, dan wani wuri zaka ji har salati ake yi a cikin sallah, an ce Muhammadun Rasulullah, sai a ce sallallahu alaihi wasallam, cika masallaci. Ba ce ka faɗa ba, ba ce ka faɗa ba. A ita ibada ba a na farko kaga kiyasi akai, kiyasi akai da hadisin da ya ce bakhilun man dhukirtu indahu wa lam yusalli alaihi. Kaga kayi kiyasin wannan hadisin a cikin waccan gabar, kuma ba a yi. An fahimta? Abu na farko kenan. Abu na biyu, ba a samu ruwaya ba wadda aka yi umarni ko wadda aka tabbatar, sahabbai suka yi, Alaihi sallam ya tabbatar, so ba za ka aikata ba. An fahimta da kyau? Ba ka yi laifi ba. An gane? Amma idan wajen sallah ne, wannan lazim sai kai. Ina fata mun fahimta. Wani ya taba tambaya ta, ya ce akwai ma wanda can cikin Suratul Shamsi fa qala lahum Rasulullahi, sai a ce sallallahu alaihi wasallam.
Ayi Rasulullahi eh Salih, eh Salih. Amma fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naqatallahi wa suqiyaha, ba a faɗa. To abin da ya tabbata shi za ka yi ibada da shi, wanda bai tabbata ba ba za ka yi ibada da shi ba. Ina fata muna fahimta. Misalin da zan bamu a nan shine da za ku fahimci ita ibada tauƙifiya ce, dole sai da abin da aka ce ka yi da wanda aka ce kar ka yi. Duk mutumin da ya rubuta exams ya san akwai abin da ake kira da margin line. Haka ne? Haka ne? A cikin instruction za a ce kar ka rubuta a ciki. Haka ne ko ba haka bane ba? Ga inda kada aka maka umarni da ka rubuta. Kamar mu a law school, wanda ya attended law school ya san suna da wata ka'ida. Idan question 1 yana da A, B, C, D up to G misali, ko H, dan duk yakan zo haka. To idan ka zo A, question 1A, a nan za ka rubuta shi, za ka sa question 1A, za ka samu amsar bai wuce layi ɗaya ba ma ka gama. Ba a son surutu, layi ɗaya ka gama. To ka kana da layuka da yawa ko? To ba za ka sa 1B a wurin ba, sai dai ka je wani page ka sa 1B kuma again. Haka suke son kayan su. To da za ka saba wannan kaɗai yana iya kayar da kai a law school. Saboda me? Strategic makaranta ce, saboda ana koya ma procedure. To kai da baka iya ma bin procedure makaranta ba, ka iya bin ta kotu. Shine abin da suke nuna maka. Procedure kaɗai ya isa ya sa ka faɗi a law school. Kaga fa bature ke ne kayansa ba, kuma haka yake so ka masa kayansa, baranta na addinin musulunci. To da wannan margin line din zaka gama rubutu, sai ka je ka rubuta wani abu daidai fa ka rubuta. Abinda aka tambaya shine ka rubuta a gurin. Da Allah ka ci baka ci ba, consider yourself kawai ka faɗi. Ina fatan mun fahimta. So don haka ka'ida in mai kaya ya ce ga yadda yake so a masa kayansa, kai kayan ka huta. Ina fatan kun fahimta. To da kar kai kiyasin ka ce a zikirin shi salatin shi la ilaha illallah din, a'a, haka aka ce ka yi, a'a. To kai biyan da aka ce kai sai ka zauna lafiya. Ina fata mun fahimta. Da haka a shahid anan mamu ba za su faɗa ba, liman shi zai faɗa. Dan ba a ruwaito mamu suna faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake faɗar haka. Da haka liman kaɗai zai faɗa. Ina fatar mun fahimta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa muwafaqa alada. Inda muka yi kuskure ko laifi, Ubangiji Allah ya yafe mana. Akwai tambaya. Ana rubutun malami na ne da gani. Ya ce assalamu alaikum warahmatullah. Hadisin da ya ce wa kana rajulun min al-ansari ya ummuhum fi masjid Quba, wani sahabi ne? Sunansa Salim ne ko? Sunansa Salim insha Allah. Wannan da ya rubutu na babban malami ne da gani. Shi yana budewa da karanta qul huwallahu. Na'am. Na'am, na fahimci tambayar. Tambayar dai tana cewa sunansa shine Salim insha Allah, kamar yadda ya zo a wata ruwaya. Akwai zan karanta mana hadisin na Muslim, sharhin Nawawi shine ma na turo a nan, ban samu na karanta ba saboda lokaci. Insha Allah za mu yi magana akan hadisin a rana in Allah ya so. Sunansa Salim, kaga ya zama kuma ɗan ƙabilar Salama ne, Banu Salama. Shin buɗewa da karanta qul huwallahu, nasin abin da yake nunawa yakan buɗe ne da ita sai ya karanta wata. Abin da nasin yake nunawa kenan, amma galiban zaka samu rufewa ake yi da ita. An gane ko? Abin da nasin yake nunawa kenan. Wannan kaga na'am, abinda mai tambaya yake so ya nuna ko ya nusar shine soyayyar ce manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar masa, Ba wai aikin ba, ina fata an gane. Soyayyar aka tabbatar masa ita ta ja masa wannan tagomashin, ba wai ya ci gaba ya je ya ta yi ba. Kuma sai tambaya ta gashi wadda take da muhimmanci, shin khasun ne ga shi wannan sahabin shi kadai zai yi wannan, ko kuwa kowa yana da daman yayi? Na'am, in an fahimta mun ce ja'izi ne wannan. Idan kai yanzu ba za mu hana ka ba, amma dai ka fito ka da ƙirji ka ce hiya mina sunna, kai Ahlus sunna ne, kana yin ta saboda kai wannan sunna ne, to shine muka ce wannan ba za a faɗa ba. Amma aikatawan ba wanda ya hana ka, an gane ko? Ba wanda ya hana ka, amma dai ka mai da wannan abun sunna. Wasu ma akwai malamin da na je yana bayani daga cikin malaman Saudiya, yake cewa ma ka zo ka lizimta wa mutane ita ma gaskiya zai iya shiga babin takalluf, zai shiga babin takalluf, har wani ya tsammanin ma dai haka addini yake. Ita wannan sura shikenan kullum a sallar ka ba za ta inganta ba sai ka hada da ita. Kaga kuma an shigo da wani abu a cikin addini. Akan yi wa galiban irin waɗannan masail akan fara karantar da su, sannan a zo a yi a yi su a aikace a gansu. Muna yin a masallacin nan muna yin raka'o'i huɗu ko a tarawih, muka yi raka'a huɗu ba tare da mun zauna ba, sannan mu zauna mu sallame sallama ɗaya, sannan mu kawo huɗu kuma, ko wata rana ma muna shida, wata rana muna takwas ko. Duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. A lokaci akwai lokacin da ma zai yi 11 din kadai bai zauna ba, sai ƙarshe ya zauna. Mun karantar a masallacin mu a da can Mareri, wani bawan Allah shi baya nan aka karanta, bako ne, ko da ya zo aka yi raka'a, ina ganin lokacin an yi rashin sa'a sai aka yi raka'a takwas, da ƙyar ya ƙwace kai ne aka sallame. Tun da kaga ba za ka sallame ba sai an sallame ka. To da ya kwaci kansa ya ɗaga hannu ya ce shi dai tsakani da Allah masallacin su ba haka ake yi ba. Kaga mun lizimta mai abin da bai sani ba, saboda ba mu karantar da shi ba, muka zo aiki kaɗai ya gani, to dole ya ji abin bambara kwai. Kuma su ma waɗannan mutane ai suna da hujja, abu ne suka ji bambara kwai, kullum sai an karanta qul huwallahu, kullum baya da aikin da ya wuce mashi sai ya karanta ta, to dole su yi mashi magana. To irin waɗannan halayen ba a so mutum ya zo wa mutane da su sai ya karantar da su. Mutane suna da fahimta, to sai a zo kuma sai a aikata, kaga an samu waraka a nan. Ina fatan
Abin da nake nufi shi cewa wannan sahabin da Annabi ce kuka yi ya adkhalaka Allah.
Aw taksisin, aiwa taksisin.
Kuma har yanzu mai karanta ta zai samu wannan.
Wallahu ta'ala a'lamu ahkamahu ahkamul hakim.